Bari in rufe da wannan tafsirin na Shehu Ibrahim Inyas, ya zama shine na ƙarshe. Lokacin da ya zo kan a wannan aya cikin Suratul An'am, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, har zuwa innakum la mushrikun, sai ce misluhum, sai ce wa nazala fi Abi Jahalin wa Hamza. Wannan aya ta sauka akan Abu Jahalin da Hamza. Sai ya ce kana Annabi sallallahu alaihi wasallama yusalli fil masjidil haram hawla al bayt. Annabi yana sallah a masallaci gefen Ka'aba. Wa mala'un min Quraishin yanzuruna ilaihi, manyan Qurayshawa sukan taru su kalli manzon Allah, fa takallamu, sai su yi magana. Wa hunalika farthun wa ra'ihatun khabisa yastaqbihunaha, akwai tumbi da kuma wari wanda yake mara kyau wanda suke munanawa annabi da shi. Qala wahidun minhum, sai ɗaya daga cikin su ya ce, hal yaqdiru ahadukum an ya'khudha ba'dan min tilkal qaba'isi? Lala a cikin ku akwai wanda zai iya zuwa ya je ya ɗauko wannan tumbin mai wari, wa yaj'aluhu ala Muhammadin wa huwa sajidun, ya je ya ɗora akan manzon Allah yana sujjada. Qala ashkal qaumu, sai mafi taɓewar mutanen ya ce, ana, ni zan iya. Fa akhadha tilka ra'iha alqabiha, sai ya ɗauki wannan abin mai wari, tumbi kenan, shine salaja zuri, mahaifar raƙumi, sannan wa farsin da kuma me wannan tumbin. Fasabbahu ala rasulillahi, sai ya zo ya kwarara abin akan annabi, huwa sajidun. Fasara kuffaru Quraishin yadhakuna, sai kafiran Quraishawa suna dariya, yadhakuna yastahzi'una bin nabi farhan bidalika, suna mai farin ciki akan wannan. Hatta atathu Fatimatu bintuhu, har sai da na Fatima ta zo, fa naza'athu, ta cirewa annabi wannan abu. Sai Shehu Ibrahim ya ce wa sabbatil mala'a. Dala nan gurin sai mu ce sai ta ɗuɗɗurawa Ƙureshawa zagi. Eh, to shi haka ya rubuta, sai ya ce wa sabbatil mala. Ko dai ka nemo kalman sabbu a nan cikin ma'anonin da muka faɗa ka bata, in kuma baka yi ba to ba yadda za ka, sai dai ka fassara ka ce to na Fatima ba ta ɗuɗɗura a shari'a. Eh, in ji Inyas. Eh, ko kuwa wa sabbatil mala'a hatta tafarraqu, har sai da suka ainihin wato watsi. Falamma ja'a Hamza, lokacin da Hamza ya zo, wa kana ga'iban yatasayyadu, benan ya tafi farauta. Ukbira bil khabari, sai aka bashi labari, wa biyadihi qausun, tare da shi akwai baka. Fata ila Abi Jahalin fadarabahu bil qausi, ya tafi gidan Abu Jahal ya samu wannan baka ya fasa makai da ita, hatta shujja ra'asahu, ko shadda ra'asahu, har sai da ya fasa mai kai. Wa qala lahu, sai ce taf'ala hadha bibna aqi, zaka yi wannan ga dan dan uwana? Qala, sai shi ya ba Abu Jahal ansa ya ce yasubbu alihatana, yana zagin wa? Abu Jahal ya ba Hamza amsa. Sannan wa yusaffihu uqulana, yana mai hankulanmu. Qala, sai ce na'am, la yujadu asbahu minkum, ai ba wawaye kamar ku, ta'buduna hijaratan, kuna bautawa duwatsu fa. Sai ce wa sabbu alihatakum laysa fihi ba'asun hijaratun faqat. To dan an durawa guma kan naku zagi, mai matsala? Eh, dama ba mun ce Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi ba? Dala zargin annabi da suke ci yana zagi, sannan suke cewa annabi yana zagi, shin suna nufin annabi yana kutuntuma a shari'a ne ga gumakan, ko aibata gumakan yake shine zagi a gurin su? To kaga ainin abin da yake nufi ya sub, wato qala lahu yasubbu alihatana, kaga su me zagi a gurin su? Aibatawa. Naka Allah da ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, aibatawa ya shiga ciki. To shine sai yake cewa fa wasabbu alihatikum laysa fihi ba'sun hijaratun faqat. Qala, sai ya ce anta tu'minu bihi, kai ma kai imani da shi ne? Qala, sai ya ce ana u'minu bihi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Fa dakhala fil islam. Lokacin ne sai Allah ya ce aw man kana maitan, shine kafirin, fa ahyaynahu bil huda misal Hamza, har ya ci gaba da magana. To wannan shine da haka masu cewa su zo su ja irin wa'annan hadisan ayyuma rajulin sababtuhu, su ce annabi ya dura a shari'a, su ji tsoron Allah.
Ba ma'anarsa shine mai ba a shari'a. Ma'anar hadisin, duk mutumin da na faɗa irin kalmar da al'adar Larabawa suke faɗa, kalmar kuma tana iya ɗaukan addu'a mara kyau, to ina roƙon Allah wannan kalmar da na faɗa Allah ka sa ta zama tsarki da kafara a kan shi. In ka faɗi wannan, sai kuma ka haɗa da hadisin cewa annabi bai kasance wa lam yakun annabi sabbaban, annabi baya zagi. Wannan shine abin da muka ce fassara direct translation yana da matsala. Wanda haka wannan shine su ma 'yan shi'an da lokaci ga nasu, da mun tafi kan ayar mun karanto al-Burhan fi tafsirul Qur'an na Hashimul Bahrani, zaka ji. To akwai wanda na ɗauko nashi, shi ba ma wai annabi ba, har Allah ma ya ce yana ɗura a shari'a. Eh, ya ce Sayyidina Ali yana yi, amma dai saboda lokaci ita wannan abin ku yi haƙuri, bari mu ɗan ji kaɗan daga ciki. Ya faɗa lokacin da ake na nemi bidiyon ban gan shi ba, amma a lokacin da na ajiye shi lalle ya tabbatar da cewa har Allah ma fa yakan ɗan taɓa a shari'an nan fa. Eh, haka ya faɗa. Amma bari mu ji, bari ku ji wannan, a bari ku ji wannan ya san da yake ƙoƙarin tabbatar da cewa Sayyidina Ali yana zagi.
Sai su ɓoye duk waɗannan haƙa'iq da dalilai da a ciki suka ba mu hujjar bai zagi. To gashi a ciki yana zagi, sai su zo su faɗa mana da za a yi, su faɗa muku ku. Ana sarki zaki. Muka koma a cikin wannan littafi shine Usulul Kafi. Usulul Kafi. Sai mu ga abubuwan da suka giggito a cikin misali. Cikin wannan littafi in muka koma babu mujalasati ahlil ma'asi, babe na zama da masu sabon Allah. Rashin wannan babe hadisi mai namba 4, min takarda na 520 da na 523. Waya daga Muhammad bin Yahya an Muhammad bin Hussein an Ahmad bin Muhammad bin Abi Nasar an Dawud bin Sarkhan an Abi Abdullah alaihi salam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yace annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytum ahla raibi wal bid'ah, idan kuka ga ma'abuta kokonto da bid'a min ba'adi a bayana, fa azhirul bara'ata minhum, ku bayyana barra daga gare su, wa akasiru min sabbihim, ku yawaita zagin su, wal qawla fihi, ku dinga faɗin maganganu da za su zubar da.
Kaga shi annabi umarni ma ya bayar a yawaita me, amma a cikin Usulul Kafi na in shi a hadisi ya zo cewa fa aksiru, hadisi ya zo cewa to amma yawaita dura a shari'an nan, bar kusa.
Ra daga gare su, wa akasiru min sabbihim, ku yawaita zagin su, wal qawla fihi, ku dinga faɗin maganganu da za su zubar da darajar su, wal waqi'ata, da afkawa akan su, wa bahituhum, ku kawo musu hujjojin da za su rikitar da suwa. An ga kai la ya tsama fil fasadi fil islam, dan kada wani yayi tsammanin kawo ɓanna a musulunci. Wa ya hazarahumun nasu, kun mutane su kyamace su, wala ya ta'allamuna min bid'ahim, ba za su koyi bid'a su ba. Yaktubu Allahu lakum bi zalika alhasanati, in kun kai haka Allah zai rubuta mu kyawawan ayyuka, wa yarfa'u lakum bihi darajat, in kuka zage su Allah zai daga darajar ku fil ahira, a ranar ƙarshe. Ga ruwaya daga cikin Kafi ina magana inda annabi ke ce in kuka ga ahlur raibi, su waye ahlur raibi? Ne waɗanda ke shakka, ce suna misali masu shakka akan Gadir, shakka akan muƙamin a'imma, waɗanda komi suna kawo shakka wanda ya shafi sha'anin iyalan gidan annabi. Ya ce in sun bayyana a bayana ma'abuta bid'a waɗanda a cikin addini an akwai la'ana, Amma suka koma 'yan bid'a, suka koma 'yan salafiya, suka ce ba la'ana. Annabi ya ce in suka bayyana a bayana, ku bayyana bara'a daga gare su, ku musu tawaye, ku yawaita zagin su, in ji annabi a cikin Kafi. Wanda ya sai ce mana ruwayan ba ingantacca ba ce a Kafi, ya zo ya kawo mini ya yi tahrijin ruwayan inji.
Shai a cikin Kafi an ce wanda ma baya la'ana.
A cikin Kafi ga yana.
Wai wanda baya la'ana baya zagi, shi ba zagi shi domin baya zagi.
Ka saurare ni da kyau.
Eh.
Kana ji na?
Muna jin ka sosai.
Wannan ruwaya da kake yi ba a Kafi take ba.
Okay.
Eh, ka jira ni.
Okay, all.
Yanzu mun ji cewa akwai ruwaya daga manzan Allah a cikin Kafi wadda take umurnin bara'a da zagi da wal bid'a.
To kun ji Kun ji ruwaya ta ɗaya ko?
Subha.
To kuma abun mamaki, 'yan Shi'a da yake da wa'annan a littattafansu, su za su zo su ɗauko irin wa'annan shubuhohin suna ta yaɗa wa mutane, suna ce aga littattafan Ahli Sunna an ce annabi yana zagi. Su kuma wasu daga cikin mutanen mu rashin dogon bincike, sai kawai mutum ya zo sai ya ja ayyuma rajulin sababtuhu, duk mutumin da na zage shi. Eh, ta yaya za a ce zagi dai da ka sani da ma'anar zagi a ce maka annabi ya zauna yayi? Ai ba zai taɓa yiwa ba, ba shi bane ma'anar ruwayar. Duk mutumin da na faɗi irin wannan kalmar la kabira sinni sakkilata mai taribat yadaka, shine abin da annabi yake nufi da ayyuma rajulin sababtu. To in na faɗi irin wannan kalmar akan mutum, to Allah ka sanya wannan kalmar ta zama tsarki gare shi. Ba wai annabi ya zauna ya dura a shari'a ba, ya dura zagi ba, ba shi bane abin da hadisin yake nufi. To yanzu kun ji wannan ko? To bari mu sake kawo na biyu sai ya zamanto shine na ƙarshe. Bari ku ji wannan shi kuma.
Shi?
Na'am, muna gani.
Sunan littafin Muhujud Da'awati wa Muhujul Ibadat, littafi ne na 'yan Shi'a. Bari ka ji wata ruwaya daga Imamu Rida. Wata rana wasu almajiran Imamu Rida sun je gun Imamu Rida alaihi salam a lokaci na kure mini, sai yayi sujuda, ya daɗe a cikin sujuda, sai da ya dago sai suka ce masa, ya Imam, ka daɗe a wannan sujuda. Ya ce a wannan sujuda ce ta godiya da nake ma Allah. A cikin wannan sujuda ta godiya na karanta wata addu'a ce wanda ya karanta ta a cikin sujudatu shukur yana ɗaya da wanda ya jefa kibiya tare da manzan Allah ranar Badar. Suka ce a'a. Sai ya ce musu ku rubuta, in ka yi sajada ka karanta. Bari ka je a addu'an Imamu Rida alaihi salam yake cewa Allahumma al'anil lazaini baddala dinaka, ya Allah ka tsine ma waɗannan mutane biyu da suka canza addininka, wa ghayyara ni'mataka, suka juya ni'imarka, wadda ma rasulaka, waɗannan mutane biyu da suka tuhumci manzanka, Allah ka tsine musu. Ajiba wa khalafa millataka, waɗannan suka saba ma addininka, Allah ka tsine musu. Wa sadda an sabilika, waɗanda suka kange mutane daga hanyarka, Allah ka tsine musu biyu. Wa kafara ala aka, wanda suka kafirce ma ni'imominka, Allah ka tsine musu su biyu. Wa radda alaika kalamuka, wanda suka maka raddi akan maganarka, Allah ka tsine musu su biyu. Kai mala har inda aka yi wurin Aisha da Hafsa ba su tsine ba cikin wannan addu'a. Kada wani dan Shi'a ya zo ya ce maka Shi'a yake yi zagin sahabbai, wallahi ƙarya yake yi. Tun da sun ce mana tamu ba ta ƙwarai bace, za mu gwada musu su a tabogi, za mu ci gaba da kwarkwalowa wanda bai sani bai sani sama ta faɗo. A yadda sun ce mana ba su yi, za mu gamsu mu ce a kuna da dama ku yi taqiya. Amma ka ce wai a tafau dan kana munafikin Allah, wai babu wannan a shi'anci, kai ka san ka kai munafikin Allah, makiyin Allah. Wace irin shi'a kake? Wa kake bi? Wai matsa ma shi'a in ba kai ka tafi kama wa ci lissa ka sai ka shi'a ka duk abin da za
To kun ji wannan misali ne kawai muka bayar. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Fadaka masu fassara irin waɗannan hadisan fassara ta kai tsaye, su duba girman Allah in za su yi fassara, su dinga duba matsayin wanda za su yi maganar a kansa, shine Annabi Muhammad. Su dinga zaɓar kalmomin da suka dace da mansibin annabi lokacin da za su faɗi wani abu wanda ya shafe shi. Magana ta ƙarshe da zan yi, maganganu guda biyu zan yi. Magana ta farko ya shafi ƙarin farashin man fetur.
Jiya muna karatu a Ɗan Fodiyo, sai kawai na ji labari an ce a aji kaka kashe, sai na ji labari an ce an ƙara farashin man fetur, sun sake ƙara nawa? 50 dai ko?
A'a, ₦70 ne.
Malam Salmanu, kai ka je siyan mai yau, nawa suka ƙara?
A Abuja da Lagos ne kawai.
Eh.
A nan dama da 70 ne, Abuja kuma da 30, to ya koma da 60.
A can Abuja. To, banda nan.
Banda nan.
To.
Nan dama da 70.
To wallahi abinda nake so in yi magana a kan shi, ko da mutanen nan suka zo, a farashin man fetur na gwamnati a nawa yake? Ɗari da nawa?
Da 84.
180 da nawa? Da huɗu. Sun zo sun samu mai 184. Yanzu man fetur a cikin shekara ɗaya zuwa shekara ɗaya da rabi ya kai 1,000 da nawa yanzu?
A'a, ₦1,000 da saba'in dai a
₦1,000 da naira 70. Ba wannan nake so ba, mu je zuwa ga natijar. Daga lokacin da suka zo zuwa yanzu, so nawa aka ƙara, kuma ƙarin nawa aka yi?
An ƙara mai ya kai su
Eh?
Ya.
To wallahi magana da naga Professor Jega yayi ɗazu, na rantsi da Allah, mu dai muna faɗa musu saƙo a matsayin mu na masu karantar da addini. Wallahi ba za mu iya daurewa ba mu ci gaba da danne jama'ar gari, kullum muna ce musu su yi haƙuri, a lokacin da ita kuma gwamnati ta kasa yin abin da ya kamata. Yanzu da Allah ku duba ku gani, yanzu kwana nawa yanzu gaba ɗaya ba wuta? To kwana nawa?
Yau kwana 9 ne.
Kwana nawa?
9.
Kwana 9. To dan Allah, a cikin yanayin nan da wutar lantarki ta zama abin da ta zama, sana'a ce ana shi wannan wane ne kyarin? Ni wala ban ga amfaninsa ba. To me amfaninsa?
Babu. Babu.
Eh?
Bai da amfani.
An dai faɗa.
Ni wannan something kyarin ni ban ga amfaninsa ba. Mele wane ne wa? To me amfaninsa? To mu muna faɗa muku, wallahi tallahi ba mu yi ma kowa alƙawari ba. Ba yadda za a yi duk abin da ya taso mutane bisa ga aminci su amince mana. Mu zo mu ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce, duk sanda abu ya taso mu ce su yi haƙuri, su yadda da maganganunmu, su amince a yi haƙuri. Su muna diba ɓangaren su, ku kuma ba za ku diba ɓangaren wa ba, ɓangaren al'umma. Wallahi ba za a tafi ba a haka. Ba yadda za a yi maganar da Professor Jega yake, ku je ku biya wa Bankin Duniya, kuma ku ce wai ƙasa, wai ka ji wata maganar banza, wai nan da shekara 100.
An kashe mu.
Dala nan da shekara 100 duk wanda ke unguwan nan waye yake nan? To wai ka wai ana maganan wai nan da shekara 100 wai komai zai gyaru.
In Allah bai rubuta shi ne.
Sai ka ji wata maganar banza da Allah.
Za su ce ƙasar nan tana tafiya daidai da yadda ya kamata.
To yanzu kaga Bankin Duniya, saboda mun shiga bala'i, wai sun ce ƙasa tana tafiya daidai. Saboda dama su sani fa cewa duk waɗannan baturan fa sanda za a kaɗa musu ƙuri'a, ba fa wani mai jan kunne da ya tsallako daga can ya zo ya zaɓe su a nan. Saboda haka mu ba mu yi ma kowa alƙawari ba. In dama shi yasa muka ce muku, in kun ga mun ce ku yi haƙuri akan abu, wallahi mun ce ku yi haƙuri ne dan Annabi ya ce a yi haƙuri. Amma wallahi ba zai yiwu ba a ci gaba da tafiya a haka. Nan muna danne mutane, kullum muna cewa su yi haƙuri, ko kuma kuna biya wa Bankin Duniya wasu mutane masu jajayen kunnuwa, wanda in ƙasar ma za ta shiga bala'in nasu koma suna ci gaba da ɗebe arzikin ƙasar, shine abin da ke gabansu, kuma ku ci gaba da biye musu ana ƙara saka ƙasa cikin bala'i. Wallahi za mu kai lokacin da wallahi ba za mu ci gaba da ce ma mutane su yi haƙuri ba. Saboda haka in za a tsaya ai abin da ya